Ta karɓa ta yi maga-maga, duk abin da ta daka sai ta kashi. Fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim. Allah ya ci su ya halakar da su baki ɗaya. To haka fa ake wa annabawan Allah. To yanzu ma ga su Aba Jahal a gaban annabi suna kiran annabi ya kira dutse. Ai annabi ya shiru, sai ga Jibril, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwarsa a gare ka bayan haka. Allah ya ce da su taron kafiran baki ɗaya, da shi dutsen, da kai kiransa ya amsa, da ya fito daga cikin ƙasar, da ya sama ya faɗi, da ya keto ƙasa ya zo gabanka, da ya tsage gida huɗu, da fitowar zakara, da kiran sallah, da wasiƙar, da kalmar. Allah ya ce mulkin waye, ikon waye, isar waye? Annabi ya ce duna Allah ne. Allah ya ce to kai duk yadda kaga dama. Annabi ya tashi shukuran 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 shukuran. Umar ya tashi, ya ma'aikin Allah, yaya? Annabi ya ce Allah ya ce ai duk yadda aka ga dama, ya bani komai a hannuna. Annabi ya ce Aba Jahal, idan aka yi maka haka me ya sakamakon ka? Ya ce ni ne farkon wanda zai ɗaga hannunka ya imani. Annabi ya ce gaskiya ne. Annabi ya ce ya kai wannan dutse, aka ji dutsen ya amsa, labbaika wasu adaika ya Rasulullahi, amsa kiranka ya ma'aikin Allah, arziki na gare ka. Annabi ya ce man ana? Ya ce anta Rasulallahi. Annabi ya ce in ka yadda fito daga cikin ƙasa. Ai dutsen ya tsalle taɓas, kawai sai ya zauna kan ƙasa, ƙura ta tashi. Annabi ya ce in ka yadda Allah ne ya aiko ni, kai sama kai faɗi, sai na ce ya isa. Ai dutsen ya yi girgiza, ya yi sama ya yi faɗi, ya yi sama ya yi faɗi, ya yi sama ya yi faɗi. Annabi ya ce ya yi. Abajal ya ce ya yi. Utubat ya ce a'a, ya ƙara. Ya ce a'a, ya bar shi haka, kada dutsen ya girma kuma ya rikito mana. Ai shi Abajahal ya san annabi annabi ne, amma imani ne kawai ba zai ba. A ƙarshe me ya faru? Annabi ya ce ya isa, ya kai wannan dutse, keto ƙasa ka zo nan. Haba, ai dutse ta a guje. Aba Jahal yana, Utubati yana, Asi yana, Walidi yana, Ibn. Annabi yana tsaye, sahabbai sun dawo bayan manzon Allah. Ai dutsen yana zuwa kawai ya turus a gaban manzon Allah. Wallahi iska tana kaɗa shi yana marasa, kai ka ce tarin auduga ce aka tara iska take kaɗa ta, saboda dutsen ya yi laushi don amsa kiran manzon Allah. Annabi da ya kama dutsen ya ce laushi. Annabi ya ce Abajan, zo ka taɓa dutsen, ka ji dutsen yadda ya laushi don amsa kiran annabin Allah. Utubat ya ce bara in je in ji. Abajan ya ce kakka ji, ya ɗan Abdullahi, mun gani ma iska tana kaɗa shi, ba sai mun zo mun gani ba. Annabi ya ce to kumar matso. Suka marmatso. Annabi ya ce ya kai wannan dutse, wane ne ni? Ya ce kai ma'aikin Allah ne. Ya ce in ka yadda tsage gida huɗu. Dutsen ya yi girgiza, ya yi gaba ya tsage, ya yi baya ya tsage, ya yi dama ya tsage, ya yi hagu ya tsage, sai ya zama kamar a ɓare ayaba, haka dutsen ya. Annabi ya ce zakara, fito da izinin Allah. Allah ce ina Jibril? Yana Sidratul Muntaha. Allah ce kafin leɓen ma'aikina na sama ya haɗe da na ƙasa, wajen zakara fito, ka ɗauki zakaran nan na saman sama ta bakwai, ka nutsa da shi duniya, a duniyar ma Makka, a Makka ma inda manzan Allah yake, ya fito ya ba da shaidar ni na aiko ma'aikin Allah. Jibril ya ce so uku ni a rayuwata na taɓa wahala. Shi in zuwa Jibril ya ce abu na farko, lokacin da Allah ya ƙago jannatu adini, Jibril ya ce ya Ubangiji, ka ƙago jannatu adanin da kun faye kuninka. Allah, ni nake so in je jannatu adanin da kaina. Allah ce Jibril, Na halicce ka da fuka-fukai manya-manya guda 600, kowane ɗaya ya ninka duniya guda 600. Na halicce ka da fuka-fukai ƙanana-ƙanana guda 6,000. Jibril, ga gefen ƙafar gadon al'arshi nan, tashi ka je jannatu adin. Jibril ya baza fuka-fukansa guda 600 suka ƙare, 6,000 suka ƙare, sai ga Jibril ya faɗo a wani tsibiri na mala'iku. Duk mala'ika ɗaya a wannan tsibirin ya ninka Jibrilu gida bakwai. Duk mala'ika ɗaya, kun ji fa, Jibrilu fuka-fukinsa guda ɗaya ya ninka duniya, amma ga wasu mala'iku guda ɗaya ya ninka Jibrilu gida bakwai. Ai kawai sai ya ɗaga Jibrilu haka. Oh, kaga ɗan wani mala'ika abin sha'awa. Shugaban da'irar mala'ikun wajen ya ce mu gan shi. Ai yana karɓar Jibril, da ya kalli kan Jibril ya ga kambi an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah. Sai ce, kai, wannan ai shi ne shugaban mala'ikun Allah. Duk mala'ikan da Allah ya aga, ko a sama yake ko a ƙasa yake, wannan shi ne shugabansa. Girman jiki aka fi shi, ba girman matsayi ba. Sai ya sauka da kujerarsa ta haske, shi mala'ika ya ɗau Jibril ya ɗora shi a kai, ya ɗau mafici na haske ya yi wa Jibril fifita. Jibril ya watsake. Wannan mala'ika ya ce, ya shugaban mala'ikun Allah, ina za ka je ne haka daga ka wahala? Ya ce, zan je jannatu adinin wacce Allah ya ƙaga da kumfa ya kununsa. Sai ce, wai ka fi mu sanin Allah. Kaga tafiyan nan in an kasa ta gida bakwai baka ɗauka so ɗaya ba, gashi ka wahala, amma ka koma al'arshin Allah ka ce Allah ya kai ka da ikonsa. Ai mala'ika Jibril haka ya nunko tafiyarsa, ya dawo al'arshin Allah, ya ajiye goshinsa, ya ce, ya giyasul mustaqisi wa ya ilahil alamin wa ya rabbul arshil azim, ya ubangijin al'arshi mai girma, ni bawanka ne, na gajiya, Allah kai ni da ikonka. Allah ya ce, Jibril, kun fa yakun, kana fa kana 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 kana. Jibril ya kasance a jannatu adin. Shi yasa ko yanzu Allah ya ba mu aljanna, in aka ce ga aljanna ce tafi da kafarka, baka isa ka kai kanka ba, sai dai rahamar Allah ta kai ka, amma ba dai da kankin kanka kafa ka kai kanka aljanna ba. Ai Jibril ya ce na wahala a wannan. Abu na biyu, lokacin da Annabi Ibrahim ya karya wa Namaruzu gumaka, suka tambaya wane ne ya karya gumakan nan? A taƙaice in datse, suka gano Annabi Ibrahim. Namaruzu ya ce, Ibrahim, kai ne ka karya mana gumaka? Annabi Ibrahim ya ce, a'a, babban su ne, a tambaye su. Sai Namaruzu ya ce, to ka taɓa jin sun magana? To Annabi Ibrahim sai shigar da wa'azi: to ku yanzu kwa bautawa abin da baya ji, baya gani, baya magana, baya amfanarwa. Ya shigar da wa'azi. Namaruzu ya ce, to tun da ka karya mana gumaka, sai mun ƙona ka. Namaruzu ya sa aka famake ƙasa, aka yi rami, aka ɗau manya-manyan gumakan itatuwa aka zuba, aka kunna wuta, wutar da mala'ikun Allah a sama sai da suka dinga kai ƙarar wannan wutar zuwa wajen Allah. Za a jefa Annabi Ibrahim. An kama Annabi Ibrahim, an cire man riga, sun mar gaba ɗaya, suka cire man kaya, aka ɗau hannunsa ta baya aka ɗaure, aka ɗaure ƙafarsa, aka rasa yadda za a yi a jefa shi. Ga wutar tana ci, sai ga wani dattijo ya to da sanda, tiƙis tiƙis tiƙis, ya ce, ya ku waɗannan matasa, haƙiƙa kun yi wata abun bajinta, amma kun rasa yadda za ku yi ku jefa shi. To inni ra'aitu munjaliqan fi jahannama, ya ce ni na gano wata majaujawa a jahannama. Suka ce, dattijo, yaya take? Ya ce, ku tayo min ɓawo Na kaba, aka ce na raba, aka ɗayo masa, ya samu bishiyar kuka ya matse ta ruwan. Wannan dattijo sai ya yi majaujawa, sai ya yi gwafa, ya ja danko, ya ce a ɗau dutse mai nauyin Ibrahim 1.5 a ɗora a kai, a samu mazaje matasa majiya ƙarfi mutum 40 su riƙe nan nan, mutum 40, mutum 80 su ja su taɓe su harba. In dutsen ya je wutar nan, ina tabbatar muku in kuka jefa Ibrahimu ma zai ci. A taƙaice da Marusu ya aikata wannan dutse ya je, sai ce to yanzu za a jefa Ibrahim. Aka ɗau Annabi Ibrahim aka ɗora shi akan majaujawa, aka ja, aka taɓe, aka harba. Annabi Ibrahim ya fita daga cikin dutsen wannan majaujawar, ya fita war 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 war, zai faɗa kan wutar. Mala'iku a sama suka tashi suka ce, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ga bawanka Ibrahimu za a jefa shi a wuta, ya fita ma zai faɗa. Allah ya ce ku je, in yana buƙatar taimako ku yi mar. Mala'ikan da ke kula da ruwa, Mika'il, ya zo ya ce ya Ibrahim, ni nake ruwa, ka nemi taimako na na yi zuga ɗaya a kan wannan wutar, sai dai ka faɗa kan gawayi ka tashi kai tafiyarka. Ya ce ba na neman taimakonka. Mala'ikan da ke kula da iska, iskokan nan guda takwas, iskar masharik, ta magari, ta yami, ta shimal, iskar sama, iskar sarsarin atiha, iskar aƙima, iskar dubur, iskar sama, ya ce ka nemi taimakona in haɗa iskokan nan, in kaɗa wutan nan, kana faɗawa ka faɗa kan zallar ƙasa, sai dai ka tashi kai tafiya ka. Ce ba na buƙatar taimakonka. Wannan mala'ika ya zo ya tafi, ga fa Ibrahim zai faɗa wuta, ga mala'iku na zuwa. Sai ga mala'ika Jibril, ya Ibrahim, ni ne Jibril, ka san ni, ka nemi taimako na. Ce haba Jibrilu, Allah fa ba wanda baya nan ba ne, ba kuma wanda za a bawa labari ba ne ba, ba makawo ba ne ba, a'a, Allah yana ji yana gani, a gabansa ake kuma in nemi taimakon ku ne. Sai Jibril ya ce to me zaka ce ya Ibrahimu? Annabi Ibrahim sai ya ce hasbi Allah. Yana faɗar haka, hasken Annabi Muhammadu yana cikin Annabi Ibrahim a wannan lokaci. Hasken ai kawai sai ya zuhuri ya fita daga cikin Annabi Ibrahim, ai kawai sai ya tafi kan wutar yana duka. Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ce ya ke wuta, ki yi sanyi, ki aminci gawa bawanmu Ibrahim. Allah ce Jibril yana Sidratul Muntaha. Allah ya ce ka shiga aljanna, ka ɗauko shimfiɗar aljanna, ka ɗauko matashin kai da na ƙafa, ka ɗauko kofunan aljanna da jog na aljanna, ka ɗauko farantin aljanna, ka ɗauko ruwan silsabili da tufa da dabino da inibi. Annabi Ibrahim yana faɗawa kan wutar, walima nake so ya akan wutar. A'a, mala'ika Jibril ya ce na aro isti'ari, na ce ya hayyu ya ƙayyimu. Jibril ya shiga aljanna ya yamutso wannan kayan, ya jefa tabarmar ta tafi war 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 war, ai tana zuwa ta shimfiɗa akan wutar. Ya kwanta kullun jikin Annabi Ibrahim, ya jefa rigar suko ta faɗa jikin Annabi Ibrahim, ya jefa farantin war, ya dira ɗas a kan shimfiɗar, ya ajiye matashin kai, ga na ƙafa, ga tufa, ga dabino, ga inibi, ga ruwan salsabilu. Allah ya ƙara annabi daraja. Wannan ta sa an gane ai. Annabi Ibrahim zai faɗa wutar, Allah ya ba wa Jibrilu wannan umarni. Mala'ika Jibril ya aikata, ai Annabi Ibrahim yana faɗawa kan wuta, kawai sai ya gan shi ƙullin an kwanci.
Ya gan shi a kan shimfiɗa. Annabi Ibrahim sai ya ɗau ƙafa ɗaya kawai sai ya ɗora kan ɗaya, ya ɗau tufa aljanna, ga kofin aljanna, yana shan ruwan salsabilu.